Masallacin marigayi na kuɗi wanda ke Gesi Phase 1, inda ƙungiyar samarin Tijjaniya ta ƙasa reshen jihar Kebbi take gudanar da wannan muhadara mai taken menene ɗariƙar Tijjaniya, wanda malamin da zai gudanar da wannan muhadara shine Malam Muhammad Tahani Gwargwaji. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan bagire mai albarka a cikin jama'a masu albarka domin tunatarwa ga 'yan uwa musulmai dangance da abin da ya shafi addinin mu, addinin musulunci. Alhamdulillah, an ce zan magana akan maudu'i na Tijjaniya. A sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar shari'a ta addinin musulunci ta zo da ɗariƙu 313, kamar yadda Sheikh Usman bin Fodiyo ta game da Allah bi rahmatihi ya kawo shi a cikin littafinsa mai suna Najmul Ikhwani, riwaya ta Imam Tabarani radiyallahu anhu, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shari'ata ja'at ala 313 tariqatan laysa minha tariqatan yalqa al-abdu biha rabbahu illa dakhala al-janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika shari'a ta addinin musulunci ta zo da ɗariƙa 313, laisa minha ɗariƙatan, babu wata ɗariƙa daga cikin waɗannan ɗariƙu 313, yalqal abdu biha rabbahu, wadda bawa zai haɗu da Ubangiji ne yana akanta yana karantawa har Allah ya kira shi yana akanta, illa dakhala aljanna, sai Ubangiji ya sanya shi aljanna. Wannan hadisi yana cikin Najmul Ikhwan, fasali na biyu, littafin Sheikh Usman bin Fodi ta game da Allah da rahmatihi. A wannan ɗariƙu 313, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zubo da mazaje a cikinsu, waɗanda sai dai in faɗi kaɗan daga cikinsu, waɗanda kowanne daga cikinsu ya yi wa addinin musulunci aiki, ya wallafa littattafai na addinin musulunci waɗanda ana nan ana ta amfani da su har ila yawmil qiyamati. Misali irin Ashmawi na Abdul Bari, ɗan ɗariƙar Rufa'iya ne, kamar a littafin Iziya wanda ya wallafa shi Aliyu Abu Hassan Aliyu, ɗan ɗariƙar Shazaliya ne, kamar Ibn Ashir, Abdulwahid Ibn Ashir, shi ko ɗan ɗariƙar Junaidiya ne, yana cewa fi aqdi ash'ariyyin wa fiqhi malikin wa fi tariqati Junayd Saliki. To dukkanin wayannan bayan Allah ne suna riƙe da wayannan hanyoyi ɗariƙu na hanyar sufaye. A wannan ƙasa ta muna da manya-manyan gije-gije waɗanda ba a yi irinsu ba, kuma yana da wuya a yi irinsu, ba za a yi irinsu. Dukkaninsu suna riƙe da ɗariƙu na wayannan bayan Allah. Kamar shi Sheikh Usman bin Fodiyo yana Shehu Abdullahi ƙaninsa shi ma yana riƙe da ɗariƙa ta Ƙadiriyya. Kamar Shehu Muhammadu Bello ɗan Shehu Usmanu bin Fodi, shi ma yana riƙe da ɗariƙa ta Tijjaniya. Dukkaninsu kowannensu ya yi talifi a kan ɗariƙar da yake a kanta, musamman Shehu Usmanu bin Fodi. To suna da yawa mazajen wayanda ya zama suna akan ɗariƙu na sufaye kuma sun riƙe addini suna tafiya da shi, kuma akan littafansu ne ake ta tafiya ana koyar da addinin musulunci. Alhamdulillah, ɗariƙar Tijjaniya tana daga cikinsu, ita ce ta ƙarshensu, ita ce aka rufe wayannan 313. Ba wata ɗariƙa wadda za ta zo bayan zuwa, babu ita a cikin mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. To menene ake ce ɗariƙar Tijjaniya? Ɗariƙar Tijjaniya abu ce wadda ta ƙunshi littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani bawan Allah yake faɗa, yake cewa nasihatun minni ila al-ikhwani faltumsiku tariqatat Tijani tariqa mahadal fadl war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Yake cewa ina yin nasiha ga 'yan uwa musulmai su yi riko ga ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙan tsintsan baiwar Allah da kuma neman yardan Allah subhanahu wata'ala, wadda an assasa ta akan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗariƙa kamar yadda aka sani shine istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da kuma wasu ayoyi na alƙur'ani, shi ake ce Tijjaniya. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah da kuma wasu ayoyi na alƙur'ani shine Tijjaniya ta kumsa, kuma shi take tafiya akan shi. Mu ɗauka mai ɗariƙar Tijjaniya idan zai fara karanta ɗariƙar Tijjaniya, da me zai fara? Yana farawa da niyya, saboda ita niyya ita ce asali ga dukkanin aikin da za a yi. Dukkan aiki na ibada, niyya ita ce asali. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat, ayyuka ana yin su da niyoyi. Haƙiƙanin aiki wanda ake ce ma aiki, to niyya ke nuna shi. Niyya ita ce haƙiƙanin aiki. Idan niyya mai kyau ce, aiki ya zama mai kyau. Idan niyyar ta ɓaci, aikin ma ya ɓaci. Innamal a'malu binniyat, ayyuka ana yin su da niyoyi. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara mana bayani akan niyya. Yana cewa kam min amalin yutasawwaru bi suratil a'malil akhirati thumma yasiru min a'malid dunya bi su'in niyyati. So da yawa aikin da za a siffanta shi, a suranta aikin, a siffanta shi da aiki na lahira. Misali, kamar mutum ya gina masallaci, ko ya gina makaranta, ko ya rinka karantarwa, ko ya rinka wa'azi, ko ya rinka tafsiru, da ganin aikin kasan aiki ne na lahira. Summa yasiru min a'malid duniya, sannan aikin nan a wajen Allah aiki ne na duniya. Wajen Allah baka da komi, baka yi don Allah, ka yi don a gane ka, ko ba ka yi don a ji ka, ko ka yi don a faɗe ka. To an faɗa bakin nan duniya shi ke. Saboda ni bisu'in niyyati, saboda mummunan niyya wanda mutum ya tun farko. Manzala sallama ya ƙara cewa wa kan min amali yutasawwaru bi suratil a'malid dunya thumma yasiru min a'malil akhirati bi husnin niyyati. So da yawa aiki wanda ake suranta shi, a siffanta shi da aiki na duniya, da ganin shi kasan aiki ne na duniya. Misali, mutum ya gina gida, kyakkyawan gida, gida mai kyau, ko ya sayo mota mai kyau ta hawa, ko ya yi ɗinki mai kyau ya shiga. A ganin idonka aiki ne na duniya, kamar sharholiya ce kawai yake. Sun mai yasiru, sannan aikin nan ya zama min a amalin akhirati, na cikin ayyukan lahira. Ya gina gidan nan ba don komai ba saboda ya gode wa Allah ga ni'imar da Allah ya mishi, ba don a yaba shi ba, ba don girma ba, ba don wani maɗaukaka ba, a shi ya yi kawai saboda godiya ga Allah ga irin ni'imar da Allah ya gare shi. Ya yi ɗinki ya sa sutura mai kyau saboda godiya ga Allah, ya shiga mota mai kyau saboda godiya ga Allah, ba don alfahari ba. Ya yi duk wannan ba don alfahari ba. To shi kenan, saboda kyakkyawan.
Allah bai duba zuwa ga surorin jikinku, bai duba ga surar jikinka ko irin abin da kake yi, a yana lura ne da zuciyarka, menene zuciyarka ta nufa, sai ma hukunci a kan shi. Don haka mai ɗarki Tijjaniya yana farawa da niyya. Niyyar da ke farawa da ita, ya yi niyyar karanta wannan wuridi da niyyar neman yardan Allah, ibada ga Allah da kuma neman yardan Allah subhanahu wataala. Wannan shi an na farko. Na biyu shi mai biyowa sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Namli yake cewa fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za ka karanta alqur'ani to ka nemi tsarin Allah daga shaitan jefaffe. Abinda asirri na karanta wannan isti'aza, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu shaitan makiyi ne gare mu. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaitan makiyi ne gare ku, to ku riƙe shi maki. Ala ayyata halin, koyaushe ɗan adam ana so ya lizimci neman tsarin Allah daga shaitan. Saboda ko da baka shiga ibada ba, ko da saki haka kawai kake ga hili, in baka nemi tsarin Allah daga shaitan ba, to zai iya kaɗa ka cikin wani aiki na asha. To balle za ka shiga aiki na ibada, in baka nemi tsarin Allah daga sharrin shaitan ba, zai shigo ya ɓata wannan ibada, ya sanya maka riya ko girman kai, ko ya sanya maka wasu wasi, dai ɓata na ibada dai ya zamo kayan aikin maza baka da lada a wajen Allah subhanahu wataala. To shine fa'idan karanta wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, umurni ne daga Allah subhanahu wataala. Mai biyo mishi sai Bismillahir rahmanir rahim. Shi ma wannan yana daga cikin wata aya a cikin suratul Naml, inda Allah tabaraka wata'ala yake cewa innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Aya ce daga cikin suratul Naml. Sannan saboda girman ita Bismillahir rahmanir rahim da matsayin darajarta da wani sirri wanda Allah tabaraka wata'ala ya sanya a cikinta, dukkanin surori na Alƙur'ani sura 114, dukkaninsu za ka isko farkonsu an sa Bismillahir rahmanir rahim, in ba suratul Tauba, saboda me ta ko tana haɗe da suratul Anfal. Ita kaɗai za ka isko ba a sa mata farkon Bismillahir rahmanir rahim, saboda ita ko tana haɗe da suratul Anfal. Saboda darajar bismillah, duk surar da za ka farawa sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Ya zo a cikin tafsirin Ruhul Bayan inda yake magana akan falala ta ita bismillah, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa bismillah wani irin matsayi. Yace lillahi ta'ala thalathu ala ismi. Allah Maɗaukakin sarki yana da sunan naki guda 3000. Ismun arrafahu mala'ikatu, alfuwa alfun arrafahu mala'ikatu, dubu daga cikin dubu ga uku mala'iku ɗaya suka san su, lagayo banda wani mala'iku. Alfun arrafahu al-anbiya'u la ghayru. Yace wa alfun, 3000 daga cikin waɗannan 3000, arrafahu al-anbiya'u, annabawa su suka san wannan suna, la ghayru, banda wani su, su kaɗai suka san su. Dubu na farko mala'iku ɗaya suka san su, dubu na biyu annabawa ɗaya suka san su. Wa salasu mi'atin fit Taurat, 300 suna cikin Attaura. Wa salasu mi'atin fil Injil, 300 suna cikin Injila. Wa salasa mi'atin fil Zabur, 300 suna cikin Zabura. Wa tis'atun wa tis'una fil Qur'ani, 99 suna cikin Alqur'ani. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wa wahidun, ɗaya daga cikinsu wanda shine cikon na dubu, ɗaya daga cikinsu wanda shine cikon na dubu, ista'asara Allahu bihi, Ubangiji shi ya tasirantu da wannan suna ɗin. Allah shi tasirantu da wannan suna shine na Allahu. Allahu, Allah shi kaɗai yake da wannan suna, bai arama kowa wannan suna ko bai arama kowa.
Shi yasa baka taba ganin wanda baka taba ji ko tarihanci ba wanda ya samu ɗane suna Allahu ba, baka taba ji, saboda buwayayyen suna ne, suna ne zatin Allah subhanahu wataala. Ya zo a cikin Duratul Kharida, sharhi na Yaqutatul Farida, wata hikaya wanda wani bawa daga cikin bayan Allah, wani mai tsaurin kai, da aka haifa mishi ɗa, sai ya yi niyyar ya sa maɗannan suna Allahu, ya sa maɗannan suna Allahu. Ya yi niyya bai kosa ba, aka ce da shi da ɗan gaba ɗaya sai ƙasa ta haɗe su. Wani kawai aka ce a wuta ta sauko daga sama ta ƙone shi hashi haɗan, ba a sake samun wani wanda ya yi niyya ya ƙudurta niyya ya samu kai ne ya samu ɗansa Allahu, saboda girman wannan suna. Waɗannan 3000 gaba ɗaya, Ubangiji ya game darajar su gaba ɗaya, ya dunkule cikin Bismillahir Rahmanir Rahim gabaki ɗayansu. Summa ma'ana hazihi salatu alafin fil hazihi al-asma'i salat. Sannan ma'anar sunan da ke guda 3000 gaba ɗayansu ta koma cikin sunan da ke guda uku na Bismillahir Rahmanir Rahim, shine Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Wayannan sunan da ke guda uku gaba ɗaya sun ƙunshi ma'anonin wa'ancan sunan da ke guda uku. Duk wanda ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bashi lada kamar ya karanci wa'ancan sunan da ke guda 3000 ɗin can. Faka annama zakara Allah ta'ala bi kulli asma'i, kai ka ce ya ambaci Allah, ya ambaci Allah ga baki ɗayan sunan sa wa'ancan guda 3000 ɗin. Bismillah ke falalolinta ba su lissafuwa. Wannan shine na uku a cikin aikin ɗarikar Tijjaniya. An yi niyya, an yi a'udhu billahi, ayi Bismillahir rahmanir rahim, mai biyo mishi sai a karanta Fatiha har zuwa ƙarshen ta. Ita Fatiha darajojinta da matsayinta babu wanda ya sani. Fanahi kamin fadliha annaha Ummul Qur'an. Ya ishe ka kasancewa ita Fatiha ita ce uwar Alqur'ani. Fatiha ita ce uwar Alqur'ani, ana ce mata Ummul Qur'an. Don faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Babu sallah ga dukkan wanda bai karanci Fatiha, babu sallah gare shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mata kirari, yana ce mata wasabul mathani wa laqad atainaka sab'an minal masani. Haƙiƙa mun baka bakwai abin biyuntawa, saboda an biyunta saukar da ita, an saukar da ita Makka, an saukar da ita a Madina. Sab'a minal masani. Ita Fatiha darajojinta baya lissafuwa, baya lissafuwa, amma yana daga cikin falala nata, kama fi Ruhil Bayani, kama yadda ya zuwa cikin tafsirin Ruhil Bayan, ma qala alaihi salatu wassalam, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kana fit tawrati, da a ce akwai Fatiha cikin at-Taura, lamma tahawwada qaum Musa, da mutanen Annabi Musa ba su yahudanci ba. Da a ce akwai Fatiha a cikin at-Taura, da mutanen Annabi Musa ba su yahudanci ba. Walau kana fil Injili lama tanassara qaum Isa, da akwai ta a cikin Injila, da mutanen Annabi Isa ba su yi nasaranci ba. Walau kana fil Zaburi, da akwai Fatiha a cikin Zabura, lama musika qaumu Dawud alaihi salam, da ba a shafe mutanen Annabi Dawud ba, aka mai shi su garai ba, saboda babu Fatiha a cikin littafansu, wannan musiba ta same su. Kaɗan ne daga cikin falalar take. Manzo Allah ya ce wa ayyuma musulmi, kowane musulmi qara'aha ya karanci ita wa Fatiha, a'tahu Allahu min al-ajr, Allah zai bashi lada ka annama qara'a al-Qur'ana kullahu, ka ce ya karanci Al-Qur'ani gaba ɗayansa. Duk wanda ya karanci Fatiha, Allah zai bashi lada kamar ya karanta Al-Qur'ani gaba ɗayansa, musamman yayin niyyar haka. Wa ka annama tasaddaqa ala kulli mu'minin, ka ce yayi sadaka ne ga kowane mumini wa mu'minatin, da kowace mu'mina mace, saboda falala na ita Fatiha. Wannan shine aiki na huɗu ga masu karanta Tijaniya.
Kasancewa auradun da suke karantawa a Alƙur'ani ne, sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake cikin ɗariƙa Tijaniya dukkanin shi sunnar Manzon Allah ne da littafin Allah subhanahu wataala. Daga nan an gama Fatiha, ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai ka ce amin. To shi wa amma amin, shi amin ɗin ga da za ka faɗa, faƙad ƙala fihi alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga amin. Manzon Allah ya ce idza qala al-imam waladdallin, idan liman ya ce waladdallin, faqulu amin, in ji manzon Allah, ku ce amin. Fa innal mala'ikata, don mala'iku, taquluha, tana faɗin amin. Faman wafaqa ta'aminuhu ta'aminul mala'ikati, dukkan wanda amin ɗine yayi daidai da amin mala'iku, gofira lahu ma taqaddama min zambihi, Ubangiji zai gafarta mai ga dukkan abin da ya gabata na zunubinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ya shiga istighfari. Istighfari, astaghfirullah alazim, ko astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, sun zo da yawa a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Istighfarin duk wanda ka riƙa zaka karanta shi sau 100. Istighfari, Ubangiji madaukakin sarki yayi umurni a cikin littafinsa mai girma, ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, ya fi alisa. Ubangiji yana cewa wa anastaghfiru rabbakum, ku nemi gafar Ubangijinku. Sannan yana cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Umurni gashi nan, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da istighfari. Wa qad jaa fi fadl istighfar ayatun qur'aniyya wa ahadithun nabawiyya. Rawal Imam at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya rawaito an Abi Musa al-Ash'ari, daga Aba Musa al-Ash'ari qal, an Musa al-Ash'ari ya faɗa, Aba Musa al-Ash'ari ya faɗa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallama ya ce anzalallahu ta'ala alayya amanaini, Ubangiji ya saukar da wasu aminci guda biyu, ya saukar da su li ummati, ga al'ummata. Amincin nan guda biyu ko wanda Ubangiji ya saukar ga al'umman manzan Allah su ne ga suna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Ubangiji bai zama yana yin azaba ga al'umma ba alhali kai manzo Allah kana cikin su. Na biyu, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Ubangiji mai zama yana yin azaba ga bayi ba alhali suna istighfari. Wato koyaushe dan adam ya rafka daga istighfari sai musibu su biyo baya gare shi. Allah ya kare mu. Istighfari yana maganin bala'i, yana maganin kowace irin musiba. Aba Dawud ya rawaito da Tabarani da Abu Ya'la da Ibn Murdawaihi an Abi Darda radiyallahu anhu, dukkanin sun rawaito daga Abi Darda da falalan istighfari. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atani atin, wani mai zowa ya zo mini, min rabbi, daga Ubangiji na. Faqala, sai wannan da ya zo ɗin nan ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata wani mummuna aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirillaha, sannan ya nemi gafaran Allah, shi wannan ɗin nan da ya zalunci kansa ɗin nan, yajidillaha, zai samu Ubangiji ghafuran, mai yawan gafara, rahima, mai jin kai.
Kanin wannan, wa qad kanat shaqqat alaihim al-ayatu allati qablaha, ayar da aka gabanin wa aya ta tsananta ga mutane lokacin. Ayar da ta fara gabata wadda Ubangiji wa saukarsuwa gabanin wa ganan, Ubangiji ya ce man ya'mal su'an yujza bi, duk wanda ya aikata mummuna yake, Allah ko zai saka mai da mummuna yake da aikata. To abin nan sai ya tsananta ga sahabbai, suka shiga damuwa, kaka za su kare kansu. Sai wannan aya ta zo na cewa wa man ya'mal su'an aw yuzlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajid Allah ghafurur rahima. Daga nan Ijab Darda ya ce fa'aratu an abshira ashabi, fa'aratu an abshira ashabi, sai nin nufi in ba wa sahabbai labari. Sai ni ce ya annabin Allah, shin wa in zana wa in saraka, in shi Abu Darda ba ya ce ya Rasulullahi, shi wanga da yi mummunan aikin ga ya zalunci kansa, yayi kowace irin barna, shin wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, ana gafarta mishi? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka sun mastaghfira, ya nemi gafaran Allah, gufira lahu, ana gafarta mishi. Abu Darda ya saki ma Nana ta wannan magana ga manzon Allah, wa in zana wa in saraka, manzon Allah ya ce ko yayi zina ko yayi sata, har sau uku suna haka. Abu Darda ya ce duk abin da ya aikata, in dai ya nemi gafaran Allah, to Allah zai gafarta mishi. Sharadi sai in bai kai halin gargara, sai in bai kai halin gargara. Amma duk wanda ya kai halin gargara, to shi kenan, shi an gama da shi. Ko ya roƙa lokacin nan, Ubangiji bai zai karɓa. Ya kai halin gargara, rayuwa ta za ta hita, tabbas tabbas mutuwa na zai, to shi kam. Kamar saboda hadisi ne magana cewa malam yugargir, Ubangiji yana karɓan tuban ɗayan in dai bai kai halin gargara. Allah ya ba mu ikon tuba zuwa ga Ubangiji. Daga nan a cikin fallati istighfari, Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah ya faɗa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa ga wannan da rayuwa ta take ga zatinsa, law lam tuznibu, inda ba kwa yin zunubi, wa tastaghfiru, ku nemi gafaran Allah, la zahaba Allahu bikum, wallahi da Ubangiji zai tafiyar da ku, zai shahe ku gaba ɗaya. Wala jaa bi qaumin, da Ubangiji zai zo da wasu mutane, yuznibuna, wa'inda za su yi zunubi, wa yastaghfiruna, su nemi gafaran Allah, fa yughfaru lahum, Ubangiji ya gafarta musu. Dama annabawan Allah su kaɗai ne masu mai, annabawan Allah su kaɗai ne masu lahul ismatu wal ghayru yakhtau taratan. Annabawan Allah su kaɗai ne masu mai, amma duk wanda ba annabi ba to yana kuskure wasu lokuta, ya khatau taratan, yana kuskure wasu lokuta. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala dama shine hikimar a halittar bayi gare shi. Dama idan bawa yayi aikin zunubi wanda bai dace, ya kankantar da kai ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, to abin da Allah yake so kenan. Shi ko yaushe bawa ya kankantar da kai ne zuwa ga Ubangiji, to yana tare da Allah, shina tare da Allah. Duk sanda, kamar yadda duk sanda bawa yayi ibada sai yake tunƙawo yana ganin cewa ni na kai, to ya rabu da Allah kuma ya koma dan wan shi dan ha, ya kuma dan wan shi dan, don shi dan ya ga kai ne, ya ga irin ibadar da yake, sai Allah ya la'ance shi, sai Allah ya la'ance shi. Amma duk sanda bawa ya kankantar da kai ne, san cewa ya yi zunubi, kuma shi na da ubangijin da ke gafarta zunubi wa Ubangiji ne mai gafartawa ne, ya kankantar da kai ne ga Allah, to sai Allah ya gafarta mishi. Masiyatun turisu zulla khairu wa da'atun turisul kibar sharrun. Sabon a da'atun ma'asiyatun, sabon Allah, sabon Allah wanda ya zama yake gadar da bawa ya kankantar da kai ne zuwa ga Allah, ya ce to ai wannan zai zama alkhairi gare shi, don Allah zai karɓe shi in ya tuba. Amma wa da'atun, aikin da'a, turisul kibr, wanda ke gadar da girman kai, sharrun, ta zama sharri gare shi, Allah bai karɓa, Allah baya karɓa gare shi. Don haka wannan yana cikin aiki na Tijaniya, istighfari ga manzo, istighfari ga Allah subhanahu wataala.
Bancin yayi niyya, yayi a'udhu billahi, yayi bismillahi, sai yayi fatiha har zuwa ƙarshe, yayi amin, sai ya karanta istighfari, ya yi istighfari zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Istighfarin nan ko da kowane nau'i wanda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo da shi. Daga nan aiki na gaba sai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau 100. Ubangiji tabaraka wata'ala ya yi umarni wa ya kira bayi bancin shi da kansa ya jibinci wannan aikin. Ubangiji yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ubangiji tabaraka wata'ala yana cewa inna Allaha, haqiqa Ubangiji, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna yin salati ga annabi Muhammad. Ya ayyuhallazina amanu, sai Allah kira masu imani. Anan ana so a bayyanar da matsayin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah bai da wani abu wanda yake banta da shi wanda yake aikatawa, bai da, in ba salati ga annabi Muhammad, saboda girma da daraja na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah yana yi, to mala'iku ko ‘yan fadar Allah ne, sai ya kira su, ya ce kuma ku zo, ku zo mu yi salati ga annabi Muhammad. Wa mala'ikatu yusalluna ala nabi, suna salati ga annabi Muhammad. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anan saboda daraja na salati da kuma girma na salati da irin falala na salati da wanda ake yin salati zuwa gare shi, sai Allah ke banci muminai. Bai ce ba musulmai ba, ya ce muminai, don cikin musulmai ana samun munafukai, cikin musulmai ana samun munafukai. To sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ku zo. Saboda mi? Salati ga manzon Allah wata irin ibada ce wadda babu irinta, ibada ce wadda babu irinta, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da za mu ji, Ubangiji tabaraka wataala da ya ci gaba da wannan da mala'iku, ya kira mu'minai suna ci gaba da yi, sai aka sami wasu manya-manyan bayan Allah sun riƙe wannan, ba su da abin da suke aikatawa illa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo cikin Ruhul Bayani yayin ga fassarar wannan aya, ba'd al-kalam, qala Salim bin Abdullah, Salim bin Abdullah ya faɗa a tasdiri, ya ce as-salatu ala Muhammadin, salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, afdalul ibadat, shi a mafificin ibadoji, shi a mafificin ibadodi. In ka duba cikin tafsir Ruhul Bayan zaka isko wannan ƙarƙashin wagga aya ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. Yace as-salatu ala Muhammadin, salati ga annabi Muhammadu, afdalul ibadat, shi a mafificin ibada. Saboda shi da kayi wa annabi salati ɗaya, manzon Allah ce Allah zai ma salati 10. In kai wa annabi salati 10, Allah zai yi maka 100. In kai wa annabi 100, Allah zai yi maka 1000. In kai wa manzon Allah salati 1000, manzon Allah ya ce jikinka ya haramta ka shiga wuta. In ba salati ga manzon Allah ba, wace ibada a haka? Wace ibada ce haka? Don haka babu ibada wadda ta kai kamar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka malamai suke ta bayani, suka ce a wannan ƙarni, wannan zamani da muke cikiya, da mutum ya yawaita karanta alƙur'ani ko wanda shi yawaita salati ga annabi Muhammadu. Me dalili? Dalili shi manzon Allah shine rahama ga dukkanin halittar Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alƙur'ani ko hukunci yake. Kila zaka aikata wani zunubi wanda alƙur'ani yake la'antan mai wannan zunubin. Kila makaryaci kake, kana karatu ka kai la'anatullahi ala zalimina, to da wa kake? Ka la'anci kanka da kanka. Kila makaryaci yake, kace wailun yawma izil lil mukazzibina, kalmar azaba ta tabbata ga makaryata, ko la'anatullahi alal kazibina, duk dai da wa kake? Kaga da kanka kake. Amma shi salati ga manzon Allah tsintsan rahama ne.
Kana yi Allah na yi maka, kana yi Allah na yi maka, kana yi Allah na yi maka, babu hasara a ciki. Amma so da yawa Qur'ani, manzo Allah ya ce rubba qari'in rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anu. So da yawa mai karanta Qur'ani amma Qur'ani la'anta sai yake. Amma shi salati ga manzon Allah tsintsan rahama ce ga Allah subhanahu wataala, tsintsan rahama ne. Da haka wannan bawan Allah Salim bin Abdullah at-Tustari ya ce as-salatu ala Muhammadin, salati ga Annabi Muhammadu afdalul ibadat, shi mafificin ibada. Li'anna Allah tawallaha huwa, Ubangiji shi ya jibinci yin wannan salati. Kai baka ko iyawa cewa kai Allahumma salli, Allah kai salati, Allahumma salli, ya Allah kai salati ala Muhammadin, Allah kai salati ga Annabi Muhammad, Allah kai salati. Kai baka iyawa, baka saboda aka yi. Ya Allah wai ka daɗa rahama, ka daɗa rahama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun ma'amara bihal mu'minun, sannan Ubangiji ya umurci mu'minai da ake ta wannan salati. Amma raguwar ibada abun ba haka yake ba. Shi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da fadaloli waɗanda ba su da iyaka. Ya zo a cikin hikaya wani bawan Allah da ake ce ma Sufyanu Sauri, wani babban bawan Allah ne radiyallahu anhu, ya ce ya je aikin haji. Da ya je aikin haji sai karo da wani bawan Allah. Bawan Allah nan shi duk inda yake salati yake kamar manzon Allah. Ana talbiya labbaik Allahumma labbaik, shi salati yake. A wajen ɗakin Ka'aba irin zikirorin da aka yi shi salati yake. In ya hausa fa irin addu'o'in da aka yi shi bai komi illa salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sufyanu Sauri ya kiyaye da shi, sai yake tambaya ta ya ce kai wanga bawan Allah, me yasa ne ka kowa yana yin talbiya a wurin da ake talbiya, kowa yana addu'a wurin addu'a, kai baka da aiki illa salati, ko ina kaje salati kawai kake yi? Sai yake tambaya Sufyanu Sauri daga ina? Yace mai daga waje kaza nake. Yace da kasan mu ɗaya da kana ban faɗa maka. Yace na hito da mahaifina zuwa wanga aikin hajjin, mun kawo wani ƙauye muka yadda zango a wannan wuri da daddare aka ba mu ɗaki. A cikin dare ajali ya kama mahaifina, Allah mai cika. Sai gashi ya yi baƙin ƙirin-ƙirin, sifa ta koma wata mummuna sifa, ciki ne ya kumbure ya yi gudan-gudan ƙato. Ya ce hankali na ya tashi, hankali na ya tashi, ina ganin ƙaƙa zan yi a cikin waga tafiya, safiya ta waye in kira mutane ga ni bako a ga mahaifina haka za a yi mai janaza. Ya ce ta nan sai ni samu wani mayafi na rufe mahaifin, sai na koma na kwanta. Ya ce yana kwana sai ya mawalkin Annabi Muhammadu. Wani mutum ya zo mai tsananin ƙyalli da haske, ya shigo cikin wannan ɗakin, ya buɗe zanin wannan mahaifin nashi, ya aza hannunsa mai albarka ya shafa cikin wannan bawan Allah, ya shafa fuskarsa. Sai ga wannan bawan Allah ya koma daidai, kumburin babu, fuska ce tana ƙyalli, wannan duhun ya ɗebe. Yace sai ya falka a daga cikin baccin nan. Yace sai na riko shi wannan da na ya shafa mahaifina ya koma lafiya lau. Da na riko shi haka sai na ce kai bawan Allah, kai ne wa da ka taimake ni a cikin waga tafiya? Yace baka san ni ba, aini ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hikaya ne. Yace to nan sai kuma sai na falka. Ina falkawa abin nan da na gani a cikin kwana, ko da na buɗe mahaifina sai na ga ya koma lafiya lau yana ƙi yake nake farin ciki. To kahin ya falka ɗin nan, ɗan abin da na manta shi da shi kaɗan, ya ce to shin menene aikinsa? Ya ce bai da aiki gare ni illa yana yin salati gare ni kullum, yana yin salati gare ni a cikin dare duk dare duk yana yin salati gare ni. Ya ce sanadiyar haka na gashi wani hali na zo na taimake shi. Ya ce to shi yasa ni ko ban barin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba zan bar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda ya zama baya falalarsa ba ta da iyaka, ba ta da iyaka. Wannan Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu ya faɗa yana cewa as-salatu alaihi, as-salatu ala Muhammadin amhaqu lidhunub.
Shi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke shahe zunubai gaba ɗaya. In dai bawa zunubi ya dame shi, to ya riƙe salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ya zo a cikin hadisi, man salla alaihi salatan wahida sallallahu biha alaihi ashra, wa man salla alaihi ashra sallallahu biha mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu biha alfa, wa man salla alaihi alfan lam tamassuhu an-nar. Hadisin da ya gabata wanda muka karanta. Wanda ya manzon Allah salati ɗaya, Allah zai mai 10. Wanda ya manzon Allah 10, Allah zai mai 100. Wanda ya 100, Allah zai mai 1000. Wanda ya 1000, manzon Allah ya ce lam tamassahu an-nar. A wata riwaya ce zahamat katafi wa katafahu ala babil janna. Ka faɗa ta tashi za ta yi zojewa kan ƙofa ta aljanna. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Wannan shine na biyar ko in ce na shida a cikin aiki na ɗariƙar Tijaniya. Tun farko ka gabatar da niyya, ka yi a'udhu billahi, ka yi bismillahi, ka yi fatiha, ka yi amin ɗin nan, ka yi istighfari, sai salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine na bakwai. Wanda ka biyo mishi sai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ayoyin alqur'ani bancin an gama salati ake karanta su. Ya zo a cikin falala nasu, wani Ali radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali da Allah ya tabbata a gare shi, Sayyidina Ali ya ce man ahabba an yaktala bil mikyalil awfa, dukkan wanda yake so an yaktala a yi mishi awo bil mikyalil awfa, da ma'auni wanda a cikakke min al-ajri na lada, yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, falyakun akhiru kalamihi min majlisihi, ƙarshen magana ce ta zamo daga majalisar da yake cikinta ko abin da yake karantawa ɗin nan ya zama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun har zuwa ƙarshe. To za a baka lada wadda a cikakka. Shi yasa ko addu'a aka yi sai aka ga an rufe ta da subhana rabbika rabbil izzati. Duk abin da za a karantawa na addu'a sai ka ji kowane duk mai addu'a ne zaka je na cikawa da subhana rabbika rabbil izzati, saboda wannan hadisi na Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Daga nan sai a shiga kalimatu sharifa, shine la ilaha illallah. Wannan shine na ƙarshe daga cikin aikin 'yan Tijjaniya wayanda suke karanta Tijjaniya, ana karantawa sau ɗauri. A wannan kalma darajanta da falalanta bai da iyaka, falalanta babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji tabaraka wata'ala iyakaci dai yayi umarni a cikin littafinsa, yana cewa wazkurullaha kathiran, wazkurullaha dhikran kathiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, saboda babu zikirin da ya kai zikirin la ilaha illallah. Wa hiya afdalu wujuhu zikri fashgal biha al-umra tafuz biz-zuhr. Ita la ilaha illallah ita mafi afdal, ita mafificiyar wujuhun zikiri, duk fuskar zikiri kowane ne zikiri ne, la ilaha illallah tana gaba gare shi. Saboda mi? Ita ce kalmar da za ta shigar da bawa musulunci, ita ce kalmar da za ta ƙara ɗaukaka ka ta kai ka zuwa ga imani, ita ce kalmar da za ta ƙara ɗaukaka ka ta kai ka zuwa ga isani. Ita ce la ilaha illallah. Don haka falalolin wannan kalma aksaru min an tusa. Wani bawan Allah da ake ce ma Ahmad bin Haj al-Ayyashi as-Sukairaji ya kawo wata magana a cikin littafin sa da ake ce ma Kawkabul Wahaj, yana cewa ilam anna hadhihi al-kalimatu, ka sani hakika wannan kalma tayyibatu wadda a tsalkakakka, qad ajma ayyamatu zahir wal batin, malamai shugabanni manya-manyan malamai na masu ilimin zahiri da baɗini sufaye kenan, bakunansu ya haɗu ala annahu la yakfil ibad ghayruha inda mautihim. Haƙiƙa bai isuwar bawa wani waga kalma wajen mutuwa. Inda aka ce wajen mutuwa ne, duk kalmar da mutum zai faɗa in ba wannan kalma ta ya faɗa ba to bata isa gare shi ba. Duk kalmar da zai faɗa bata isa gare shi ba, sai dai ya faɗi la ilaha illallah sai a ce wani ya shahada, ya cika da kalmatu la ilaha illallah.
Wani ya shahada. Kuma dukkan malamai sun tafi akan haka. Kila za ka faɗi subhanallahi ko inna lillahi, suka ce a bai dai isuwa sai ka ce la ilaha illallah, ka kore kowa, ka tabbatar da Allah shi shi kaɗai ne. Wala yakunu alamatun ala shahadatihim siwaha, kuma ba abinda yake nuna alaman cewa wani ya shahada in ba ita ba a cikin zikirai gaba ɗaya, duk zikirin da za ka yi. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara tabbatar ma kai ne wannan kalma shi kaɗai ne da ita, ya ce fa alamannahu la ilaha illallah, haƙiƙa ka tabbatar ka sani ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Falala na wannan kalma ta la ilaha illallah bai da iyaka, amma kaɗan na daga ciki. Abu Hurairah radiyallahu anhu an rawaito daga gare shi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah sallama ya ce umirtu an uqatila nas, an hore ni in yaƙi mutane hatta yashhadu Allah ilaha illallah, sai sun shaidi ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ba abin da ke kawo a yaƙi sai ga wanda ya ƙi wannan kalma. Wanda ya ƙi wannan kalma shi ake ba da umarni a yaƙe shi. Wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma sai ga wanda ya kore manzanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa idza fa'alu zalika, a ƙarshen hadisi, idan suka aikata haka suka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, asan mu'mini dima'ahum, sun tsare jinin da kinsu daga bari na ji manzan Allah, wa amwalahum, sun tsare dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai dai da haƙƙin musulunci, sai dai da haƙƙin musulunci. Amma musulunci sun riga sun shigo shi, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to haramun ne a yaƙe shi in ba ya taɓo wani haƙƙi na musulunci. Sai in ya taɓa wani haƙƙi, ƙila ya kashe wani, ƙila ya kashe wani, to wannan sai a yi mai sakayya. Ko kuma kamar yadda ya gabata ga sahabbai, ƙila yana so ya shigo da haraka ta munahuci a ciki, ya bar ba da zakka, ko bai da ita ba, ko bai sallah kwata-kwata, shi ya bata baya bai da ita ba. To wannan a wasu malamai suna ganin cewa to ayi tsaye a yaƙe shi don kada ya ɓata al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni la alamu kalimatan, manzon Allah ya ce ni na san wata kalma, kalmar nan ko la yaquluha abdun haqqan, babu wani bawa wanda zai faɗi wannan kalma bisa ga gaskiya min kalbihi, daga zuciya ta, illa harrama Allah ta'ala ala nari, sai Allah ya haramtar da jiki ne gaban shiga wuta. Sai na Umar bin Khattab yana kusa, sai na Umar Khattab ya ce ana uhaddisukum ma hiya. Da manzo Allah faɗi wannan magana, bayan ɗan wani zamani, ɗan wani lokaci aka ɗauko wannan magana, sai na Umar ya ce ni zan ba ku labari da wanda abin da manzo Allah yake nufi da wannan kalma. Suke tambaye sai na Umar, to wace kalma ce? Yace hiya kalimatul ikhlas allati alzamaha Muhammadun wa ashabu, shine kalma ta ikhlasi, shine la ilaha illallah, wadda kalma ne tace manzo Allah ya lizimta da shi da sahabbansa. Wannan kalma ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lizimta da shi da sahabbansa. Sannan dukkanin annabawa ka kaf ya ishe mu, dukkanin annabawa ka kaf Allah yana turo su ne da la ilaha illallah. Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa yanzu manzon Allah, ni da annabawa waɗanda suke gabani na, shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisi ya zo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ardafa Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ala himarihi. Manzon Allah ya goya Mu'adh bin Jabal ga jaki na shi, ya kuturta shi, ya goya shi. Jaki na manzon Allah da ake ce ma Afiyu ko ya Afuru, shi a sunan jaki. To manzon Allah ya goyi Mu'adh bin Jabal, suna tafiya kan hanya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Mu'adh, ya kai Mu'adh. Sai manzon Allah ya ce, sai Mu'azu bin Jabal ya ce labbaika ya Rasulullah, karɓa ka ya annabin Allah. Fana dawo saniyan, ya sake kiran manzo Allah, ya sake kiran shi a Mu'azu bin Jabal, ya ce ya Mu'azu, ya ce mai labbaika ya Rasulullah, karɓa ka ya annabin Allah. Ya ce karɓa ka ya annabin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai mamin abdin ya shahadu Allah ilaha illallah, babu wani bawa wanda zai shiri ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, ya shaidi ba abin bauta da ba annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sadiqan min qalbihi, alhali shina mai gazgata haka ga zuciya ta, ya tabbatar abin haka yake, illa haramahu Allah ala nari, sai Allah ya haramta jikinsa gaban shiga wuta. In ji Mu'azu bin Jabalin ya ce ya Rasulallah, afala ukhbiru an-nasa bi hadha, shin bazan ba wa mutane labari da haka ba, fa yastabshiru, su yi bishara? Qala, manzon Allah ya ce izan yattakilu, ai in ka ba su labari akan haka za su dakusa, za su gajiya ga yawan ibada, za su gajiya, za su kasa, za su rage yawan ibada. Ƙarshe dai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Mu'adh bin Jabal ya ba wa sahabbai labari daga wannan. A taƙaice wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce kalmar da ake so bawa koyaushe ya lizumce ta, koyaushe ya lizumce ta. Shi yasa manzon Allah yake cewa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, ku sabunta imaninku da faɗan la ilaha illallah. Wannan kalma tana da sunaki da yawa. To an nuna lokaci yayi, insha Allah za mu takaita a nan. Abin makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, kuskure mu Allah ka yayi muna. A wayannan masu jagoranci na wannan ƙungiya Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu jagoranci a farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.